'Yan takarar shugabancin Najeriya 18 sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. 'Yan takarar shugabancin Najeriya 18 sun sanya hannu akan yarjejeniyar amincewa da sakamakon zaɓe da za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairun nan na shekarar 2023. Bisa tanadin yarjejeniyar, dukkan 'yan takarar sun amince cewa idan har ya kasance suna da wani ƙorafi kan zaɓe, to za su biyo hanyoyin da ya dace domin bi musu kadi. Yarjejeniyar da aka yi a Abuja ranar Laraban nan, wanda Kwamitin Zaman Lafiya na ƙasar ya shirya, ta samu halartar dukkan 'yan takarar 18 tare da Shugaba Muhammadu Buhari wanda za a gada. Haka kuma tsohon shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta, wanda shine jagoran masu sanya ido a zaɓen na Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU, da tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki duk sun halarta. Dukkanin 'yan takarar, wanda suka haɗa da Bola Ahmed Tinubu na APC da Atiku Abubakar na PDP da Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da Omoyele Sowore na jam'iyyar AAC, sun halarta tare da rattaba hannu a yarjejeniyar zaman lafiya. A jawabin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci dukkan 'yan takarar da ke cikin zaɓukan da za a yi da su mutunta zaɓin masu zaɓe kamar yadda INEC za ta bayyana, amma ya shawarci dukkan wanda ya kasance yana da ƙorafi akan zaɓen da ya je kotu, sannan kuma ya kira da al'umma da su kasance sun yarda tare da amincewa da tsarin ɓangaren shari'ar ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya na soja Abdulsalam Abubakar, wanda shine shugaban kwamitin da zaman lafiya, ya kasance a wurin tare da Yakubu Gowon, wanda shi ma tsohon shugaban ƙasar ne na soji. A jawabin da ya aika wurin taron, tsohon shugaban ƙasar Najeriya na baya-bayan nan na farar hula Goodluck Jonathan ya buƙaci hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro da su tabbatar da zaɓen ya gudana cikin gaskiya da kuma adalci. A jawabin wani ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, Rabaran Matu Hassan Kuka, ya karanta, ya ce ana buƙatar yarjejeniyar zaman lafiyan domin hana 'yan takara da abokan tafiyarsu daga amfani da bayanai na ƙarya domin tasiri a zaɓen, musamman a wannan lokacin da shafukan sada zumunta da kuma muhawara. Ya ce babu wani lokaci da ya wuce yanzu idan aka yi la'akari da zaman ɗarɗar da ƙasar ke ciki, saboda zaɓen ya dace a yi wannan yarjejeniyar. Jonathan ya ce zaɓen nan ba yaƙi ba ne, ƙasar nan kuma tana buƙatar demokuraɗiyya da tsaya da ƙafarta. Duniya ta zuba ido kan yadda za mu samar da shugabanninmu da kuma tsarin samar da shugabanci na daidai. Dr. Goodluck Jonathan bai samu halartar taron ba saboda yana ƙasar Mali a matsayin wakili na ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma kan shawo kan rikicin ƙasar. Shi ma tsohon shugaban ƙasar na soji Yakubu Gowon ya shawarci 'yan takarar ne da su kasance masu sanin ya kamata a harkokinsu. Ya ce Najeriya na buƙatar jagoran da zai iya kawo mata zaman lafiya tare da kuma tabbatar da demokuraɗiyya. Gowon ya ƙara da roƙo ga wanda suke da niyyar haifar da matsala a zaɓen da su ƙara canza shawara su kuma bayar da damar shawo kan matsalolin da ake ciki cikin gaskiya da adalci, tare da fatan cewa za a yi zaɓukan lami lafiya da kuma sauyin gwamnati cikin kwanciyar hankali. Sai dai da irin alƙawuran da 'yan takarar ke yi tare kuma da sanya hannu a irin wannan yarjejeniyar a matakin ƙasa da jihohi, ana kokawa kan cewa ba kasafai suke martaba dokar ba, domin akan samu rikice-rikice da tashin hankali kafin zaɓe da kuma lokacin zaɓen da kuma bayan zaɓen. Zaɓen na shekarar 2023 shine zaɓe mafi girma da duniya ta zuba ido a kansa a wannan shekara. Tsofaffin shugabannin Afirka biyar ne suka halarci zaman, da suka haɗa da John Dramani Mahama na Ghana da kuma Uhuru Kenyatta na ƙasar Kenya da kuma Joyce Banda ta Malawi da Thabo Mbeki na Afirka ta Kudu da kuma Ernest Bai Koroma na Saliyo. Haka kuma akwai shugabar ƙungiyar ƙasashen Commonwealth Baroness Patricia Scotland da wakilin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ta Yammacin Afirka Mr. Giovanni Biha da kuma wakilin Tarayyar Turai a Najeriya a ƙasashen ECOWAS Samuel Isopi.